وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 26 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in mu ci gaba ne, munafunci da munafukai. Kamar dai yadda bayanai suka gabata a ayoyi da surori da adadin ayoyin da suka zo da adadin hadisai da suka zo. Wannan ɗan ƙarashin abin da ya gabata ne, sai dai dukan an tara bai wuce tsokaci. Musifar munafukai babba ne. Ko tashin farko ka ɗauki farkon Ƙur'ani, da aya 4 Allah ya bayyana mu'minai, da aya 2 Allah ya bayyana kafirai zalla. Amma da aka zo kan munafukai sai da aka zo da aya 10. A haka ba kowa zai iya gane su ba. Da haka musibar su kusan musibar musulunci ta jiya da ta yau munafukai ne. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna godewa Allah, muna neman taimakonsa, muna neman ya yi mana gafara, muna neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masu sharri, daga sakamakon mugaye-mugayen ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryatar da shi shine shiryayye, wanda ko Allah ya batar da shi ba ka samun wani mahaluki mai shiryatar da shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka yarda da sahabbansa gaba ɗaya, da wanda suka ga waɗannan sahabbai suka yi imani da su, da wanda suka biyo bayan su dai tafiya har zuwa ranar alƙiyama. Allah ka amince musu amincewa. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda magana ta gabata, wal munafiquna munafikai mushkila, kadhalika musani'una lin nasara. Kamar yadda a baya an ga yadda suke goyon bayan mushrikai da yadda suke haɗa kai da Yahudu, haka munafukai tun da suke haɗa kai da nasara. Ya zo labari ya zo a yaƙin wato Tabuka kenan, wanda aka yi masa suna Gazwatul Usra. Nan ne takadhiluhum lil muslimina ya bayyana, ma'ana karya gwiwansu da dakushe ainihin karshashin musulmai ya bayyana. Wata azimuhum lin nasara, nan suka ci gaba da girmama nasara. Faqad qala ahaduhum, ta kai ɗayan munafukai na cewa, o cikin jama'a, kamar da yadda ka san magana za a tsuguna nan a yi ta, a je wancan shago a yi ta, a tafi falon wancan a yi ta, a kasuwanni, a ofis ofis, ga irin annabi na shiri zai je Tabuka yaƙi. Su ko suna nan suna bazawa jama'a, kuna kallon abun mamaki, ya gazo Muhammad banil Asfar. Ya Muhammadu ya turawa zai yaƙa, za mu yi kallo. Banil Asfar su ne turawa, su ne Rom. Wallahi laka anni anzuru ila ashabi. Wannan yaƙi da suke so za su je, tamkar ni ina kallon aƙiban wannan yaƙi ga sahabban manzon Allah ɗan ɗaure da igiya. Wannan masu cika baki, kamar ina kallon su ga su nan ɗaɗɗaure.
Daga tsaurin kai na munafiki, wahayi na sauka fa a lokacin. A koyaushe annabi na tare da mala'iku, tare da Jibrilu. In ya roƙi Allah take Allah zai karɓa. Amma ba sa jin tsoron Allah, ba sa jin kunyar manzon Allah, ba su taraddade su shiga nan su faɗi, su shiga nan su faɗi. Yau ba abun mamaki in kana da'awa za ka dinga jin irin waɗannan maganganu, suka ce gaskiya ne, ma ashbahal lailata bil bariha. Nan haka suka dinga yi wa manzon Allah, suna dakushe gwiwar musulmai muminai masu tarshashin su fita wannan yaƙi, su kuma suna sa masu tsoro. Kamar a ce ne yanzu misalin ɗan ƙaramin mataccen misali, da zara an ce kuna fita gona ku yi noma wa masallaci, to za ka je maganganu daga cikin masallacin waje, za mu yi kallo tsautsayi, a tattara mutane a yi kidnapping ɗinsu, ka riƙe ɗanka, kada ka kai kaza ɗinka. Sai ayya ya munafuke, an riga ka, an yi ninki wa an yi wa manzon Allah haka. Ka ɗauka abun ya auku, ƙaddara ce. Su wanda suke ake kama sun je kasuwa, ko sun tafi ɗaurin aure, ko sun tafi a ainihin harƙallarsu. Ai wannan ma a ce gonar ka je in aka kama ka a can, walillahi alhamdu, kai ma in aka kashe ka ka yi shahada. Tunda noman nan da za a je a yi ba mai mallakan totuwa ɗaya, dukkan masallaci ne. Shine hanyar da za a bi a huta da yawo da bokiti, a huta da aji bokiti kan titi, a je gidajen mai ana neman taimako a yi masallaci ko harkokin gudanar da masallaci. Alhamdulillahi, da haka al'umma sai su riƙe masallatan suka yi har ma sun yi wani abu, sun taimaka wa wasu masallatan. Tunda dukiya ba ana tara dukiyar masallaci don a taimaki mutum ba, a addini ne. Saboda haka nan ma salimar rasulu, kamar yadda kuka gani, annabi bai kuɓuta ba daga sharrinsu a wannan yaƙi. Haka man wa man qa'ada minhum anil khuruj, haka wanda bai fita ba daga gare su. Wa man kharaja, wanda ya zauna daga cikin munafukan nan, annabi bai tsira daga gare su ba. Malam, har munafukan da suka fita sai da suka zama illa a jama'a can. Wato in Allah ya taimake ku, munafukai su fita daga cikin. In ya fita aiki masifa ne. Kuma kada ka yi zaton in bai fita ba shi ma za a kuɓuta, nan wata masifa nan za a fara mita. Duk wanda ba su za ka ne su koma can su taru su yi kuskus, a koma can a taru a yi kuskus, a haɗa cikin gida faɗa, a haɗu waje. Yanzu dama ta samu ba mai ganin su. To haka ba a tsira daga waɗanda ba su fita ba sharrinsu, ba a tsira daga waɗanda suka fita ba. Munafiki bai da amfani. Man falam yazid illa khabalan, ba su ƙara komai ba sai ƙara wa mutane asara. Ajal laqad arjafa nafarun minhum bil mu'minina, wasu sun dinga bata mu'minai anil khuruj, suna hana masu fita, wanda ba za su fita ba kenan. Maganan su guda a lokacin abinda suka samu daman amfani da shi, la tanfiru fil har, kakko fita, akwai tsananin zafin rana. Wannan rana yanzu ina za ka wurga kanku? Za a yi tafiya sai an tsallake yau ƙasar Larabawa, saharar nan. Daga duk mai raunin zuciya sai nemi uzuri. Wasu na cewa minhum man yaqulu idhalli wala taftini. Sukan zo su samu annabi su ce masa, kai min izini, kakka jefa ni cikin halaka. Wai nan hikiman shi, shi mutum ne mai sha'awa. Idan ya je ya ga matan Turawa ba zai haƙura ba, a ba shi uzuri kar ya je saboda shi yana da sha'awa. Kuma ƙarya ne.
A filin yaƙin zaka zauna kana sha'awa? Sannan su dai wa'annan na zaune kaga an ba su uzuri, an ce je ka babu komai. Wa'ancan kuma suna abun nan, wasu kuma walamazu almu'minina almutawwi'ina fi sadaqati, suna zargin mu'minai wurin sadaka. Idan mutum ya haɗa, ya taro, ya ebo dukiya mai yawa, sai su ce wannan riya ne. Ko mu yanzu ana samun haka. Wani ƙarshen ta zaga ya mirgino da dukiya, mirgino da dukiya, ce nawa ne matsala ta miliyan ce gasu. Sai ce ba Allah yake nufi ba, suna yake nema, musamman malam Bahaushe. Wa man anfaqa qalila, wanda ya tarkato ya kawo abin da ke hannunsa ya miƙa, sai ce me Allah zai yi da wannan? Tun da za ka iske ba na manta muna gina masallaci, wata baiwa Allah ta ce gaskiya ita ba ta da kuɗin da za ta yi buhun siminti. Za ta auno mudu ɗaya. Zan karɓa. Na ce zan karɓa. Amma ki bari sai an fara aiki ta inda ina karɓa in je in zuba cikin injin abin nan. Ta kuma yi haka. Allah ya karɓa mata nata, mu ma ya karɓa mana. Tun da mudun kenan. Yanzu za a ce yani ga wani ya ba da buhu 100, wancan ya ba da buhu kaza, me za a yi da mudu ɗaya? Wannan kowa zai yi abin da yake. Yau ɗan kallo ne Allah baya so. Ya kalla ce kai, an yi aiki, Allah saka da alheri. Mallan ka bar du'a'inka. Wanda suka yi aikin ne ya kamata su yi ma du'a'i. Kai zaune gari banza. In dai aka yi aiki a gama ko ina ne baka da komai a ciki, to me ake da du'a'inka? Wanda zai yi du'a'i Allah ya karɓa, wanda yake kusa da Allah. Ya cire dukiyarsa ya yi. Sannan kila ya haɗa har da ƙarfinsa an yi da shi. Ku kuka yi, kun ba da to yi min du'a'i. Ni ma Allah ya shirye ni in zama kamar ka. Ko ma Allah ya bani dama in tsallake ka. Amma zaune gari banza. Iya kace kaza ce kai Allah saka da alheri, Allah ya ba da lada. Shi baka ji kunya ba. Kai shiru ya bi ma alheri. Saboda haka nan wa'annan haka nan za ga suna ɓata muminai wurin maganar sadaka. Wa man khallafahu ar-rasulu fil Madinati, bayan annabi ya fita, munafukan da ba su fitan ba su aka ba su a Madina ligaradi don wata buƙata. Idan za a fita ba za a fita gaba ɗaya ba. Dole a bar na jika. Dole a bar na jika. Wanda za su tsaya su sa ido. Kasancewar mu ba komai ba, lokacin da muke fita gaba ɗaya da za mu yi mu tarkata mu tafi gona gaba ɗaya ranar da za a je gona. Nan muka tadda wasu wai sun zo za su yi wasan kwaikwayo da masallacin. Sun sa sun kafa kyamararsu, sun kafa kaza, sai ga mun dawo. Nan ne fa aka kwashe da za ka kwashe. Ba labarin muke so mu ba da ba. Wannan kaga daga cikin wannan ce duk inda za a je ban fita gaba ɗaya. Dole sai akwai tsayayye ba zai je ko ina ba, yadda mu muka tafi ɗin nan shi ma bai fita ko ina sai mun dawo. Ran da muka dawo aka yi sallama, kun dawo lafiya, mun dawo lafiya, khalas. Kowa sai kama gabansa. Masallaci ya koma daidai. An san in wani bai gani ba wani zai gani. To kaga kuwa irin wannan ba za ta wuce annabi ba. In zai tafi yakan naɗa gawa ne wanda aka san shi zai riƙe ba sani ba sabo. Ta ɓangare kaza wane, ta ɓangare kaza wane. To sai suka bi duk wanda aka bari a gida sai su dinga ce masa, annabi na son ka ne, bai son ka wahala. Ai kaga su wane su wane an tura su su je su mutu. Kai ku da yake ana son ka ɗan gida ne, sai aka ce maka ka zauna. Haka suka tafi suna gaya Ali ibn Abi Talib. Ai abin da yasa annabi bai fita da kanka ba da kai ba, ya ga za ka sha wahala. Kuma annabi na son ka, ƙanin annabi ne, ba a so abu na haka aka dinga gaya masa a cikin gari. Haka za lam yaslamil muslimuna min sharrihim. Musulmai ba su tsira daga sharrinsu ba fi mujabahatin nasara. Fallazina kharaju, wanda suka fitan, wato munafukan kenan, Zallan maganan da ake na munafukai ne. Wanda sun bi annabi sun fita a haka. Istahza'u bis sahaba. Akan hanya suka dinga isgilanci wasu sahabbai. Ce wa'annan mutane suna ta faɗin miyagun maganganu. Ai ban taɓa ganin makwaɗaici matsoraci irin sahabin annabi ba. Wa'annan sahabbai ba su dai za mu je yau za mu ga kurari. In ana magana cin abinci sun fi kowa cin abinci. Sun fi kowa tsoro. Kwatsam magana sai ga taron annabi. Aka taro su suka fara ba da uzuri. A ya manzan Allah, lahi ba da gaske muke ba, muna magana ne ta yanke tafiya. Idan mutum yana tafiya in aka dinga kwakwaba maganganu sai ga an je da nisa mutum bai ce ba. Allah ta'ala da ya take ya nuna kafircin su. Sai yan kaɗan abin da ba a rasa ba. Bal wasala al'amru bihim. Abun ya kai ga mutanen nan fa an khattatu li qatlin nabiyyi. Wannan wani sabon magana ne. Sun shirya, munafukan ne suka shirya mu. Yaya za a yi ɗan talokin na a kashe shi? Kashe shi shine kaɗai za a huta. Arna sun kasa, wayancan sun kasa, amma munafukai na cikin gida, na cikin masallaci. Ai duk inda ka ga an ce maka an kashe liman, an kashe wani a masallaci, da ya masallaci aka wani mutum ba zai zo daga waje ba ya shigo cikin masallaci, duk wani likin da aka bashi bai iya shiga. Duk wani labari da aka rubuta aka kai masa yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, ba zai iya ba sai an hada da masallaci. Duk wanda aka kashe nan ko na kwanan nan, an kashe Jafar, an kashe Albani, an kashe wane ne, an kashe wane ne. In ka ga dama ka koma can farko, an kashe Umar radiyallahu anhu a cikin masallaci, an kashe Ali ibn Abi Talib a cikin masallaci, da yan masallaci aka yan masallaci ne suka tafi. Wani labari ne zai zo, wani labari ya kamata a bashi maudu'insa. Yanzu mu je dai munafukan kawai. An sun tsara yadda za a kashe annabi fi marjihi min Tabuka, kamar yadda labarin ya zo a cikin Sahihu Muslim. Wannan a taƙaice. Amma alladhina baqaw, amma wanda suna zaune a gida ba su fita yaƙin ba su, fa wajaduha fursa. Bayan annabi ya fita suka ga dama ta samu, yanzu sai su haɗa abin da za su haɗa. Domin wanda aka bari bai da irin hangen irin na annabi da zai iya gano duk wani kulli da za a yi. Bi a tsarafin mu'adiya min kharijil Madina, daga wajen Madina. Wa kana al-mushrik wa kana al-mashru'un nakid. Akwai wani mugun tsari da aka yi nan a Madina na gina wani masallaci musamman da taimakon ƙasashen waje. An ce taimako tansi ainihin baina munafiqil Madina wa Abu Amir al-Fasiq. Wani kirista ne a nan cikin Madina, ya zama kirista yana zaune a Madina. Kwatsam sai musulunci ya zo, mutanen Madina suka musulunta, abun ya dame shi. To ga munafukai a ciki, shi ga shi can. Daga cikin ɓannan da yi, falamma ja al-islam wa dakhala fihi al-ansar, sharaqa Abu Amir. Abun nan ya riƙe masa wuya. Fa kharaja ila Quraish. Kafin mu zo tsarin da suka yi, ya tafi wurin Qurayshawa, ya haɗo yaƙin Ahzab. Yaƙin Ahzab ya kwaran ya ɓaci nasara ba. Kharaja Abu Amir. Bayan an haɗu Madina za a kashe annabi da sahabbansa, Allah bai yadda ba. Sai ya hijira ya koma can wurin sarkin Rom, yana neman taimakonsa ala darbil muslimina, a zo a faɗa musulmai a halaka su. To ya za a yi? Ya za a yi mutane runduna ta taso ta zo nan ana shirye-shirye ma za a je a same su a gida. Wattakhadha min almunafiqina fil Madinati adatan litakhatif, sai amfani da munafiqan nan a Madina. Fa amarahum an yattakhidhu lahu ma'qalan, ya sa su sama masa ofishi, su sama masa cibiya, wanda in ya turo da a ainihin aka turo da masu yaƙi nan za a sauke su a wurin. Shikenan aka haɗa da musulmushi munafukai, tunda munafukai suna zuwa masallacin Annabi dan an ga suna gini ba damu da su ba.
Suka zo suka basar, suna masu cewa ainihin su ya yi nisa daga abun nan, suna so a yi musu masallaci, akwai masu rauni, akwai masu kaza, imanin su bai kai ba. Fi bina'i masjidin mujawirin li masjidi Quba, kuma ga masallacin ga na Quba, Quba a ma'arufa masallacin wurin mafi yawancin alhazai sun je sun yi sallah wurin. Wa aqamu, suka gina masallaci take, wa faragu minhu qabla khurujin nabi. Kai da ganin yadda aka gina masallaci akwai magana. Lokaci guda aka fara ginin gaga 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 take aka kare. Saboda haka nan sai gashi sun zo suna so kafin annabi fita Tabuka, wa talabu minhu, suna roƙo daga gare shi ya je yi musu sallah a masallacin, lihatajju bi salatihi, saboda su yi hujja da sallansa sai wani ya yadda da masallacin. Fata zara ilaihim bis sabri, ya ce su yi haƙuri, ina kan tafiya. Falamma raja min Tabuka, ina dawowa daga Tabuka dinan, nazala alwahyu, sai wahayi ya same shi a hanya. Aka ce wannan masallacin da aka gina masallaci ne na cutar da al'umma, shine dirar. Kashifan mata maduhu, aka ba da labari cibiya ce da za a turo da sojan Turai su zauna a wurin ta inda za su kashe annabi, su faɗa wa musulmai. Fi min al-kufri wa tafriqi bainal mu'minina, sannan ga raba kan jama'a. Fa ba'atha Rasulullahi lil masjidi, nan annabi ya tura wa masallacin nan wanda zai rusa shi, aka rusa shi, aka ƙone shi. An wuce wannan. Abun da ya rage barbashin masallacin a yau, abun da za a ga fahimta, wa baqiya wahyu sama, saƙon sama na kan a rusa wannan masallaci yana nan mau'izatan wa dhikra li kulli amalin zahiruhu al-husna wa batinuhu an-nifaq wal kufr. Duk wani aikin da zahirinsa alheri ne, amma can cikinsa sharri aka kulla. Duk wani aiki da su ana kusanta shi da wannan masallaci, inda ayoyi da dama suka sauka daga ciki dai wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan, don kawo liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Za su yi ma rantsuwa kaza kaza. Ya kuma musulmai, a gurguje dai wannan shine makirci, sharrori na munafukai, kuma ba su kaɗai ba, su haɗa kai da waje, amma wannan musamman haɗa kai da nasara. Wala taqtasiru juhudul munafiqina, aikace aikacen munafukai bai tsaya akan wannan ba, ala ta'awuni ma'al mushrikina aw al Yahudi, wanda ya gabata kenan wa waccan huduban, aw nasara, ko wannan na yau wanda muka gani tun zamanin annabi da sahabbai. Bal hum jahizuna, munafiki duk inda yake shirye yake litta'awuni ma'a kulli man tahazzaba ضد al-islam. Duk wanda ya ware zai fada da musulunci, to munafukai na tare da shi. Wal musulmi. Wa fi ma'arakatil Khandaq, a faɗan Khandaq an yi haka, tahazzaba al-ahzab, ainihin al'ummu sun taru na Larabawa akan musulmai a Madina. Fi jam'in lam tashhadhu al-Madina, a cikin taron da Madina ba ta taɓa ganin irin waɗannan al'umman ba. Wa balagal karɓa, tsoro da baƙin ciki ya kai mutuƙa, shine mabalagahu. Kana lil munafiqina dawru, nan fa sun ba da gudunmuwarsu ta sharri. Wasu hamuhum da kasonsu ma ula'ikal Ahzab, tare da waɗannan da suka tattaru tumɓuke manzon Allah, tumɓuke musulmai, har aka jarabci mu'minai. Qur'ani na cewa wa zulzilu zilzalan shadida. Wa fi dhilli hadhihi dhuruf, a wannan yanayi na cewa suna haɗa kai da duk wanda ya taso zai faɗa da musulunci, musamman a lokacin ahzabu ɗin nan as-sa'abati, kana al-munafiquna yaquluna ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurur. Tunda ka san shirin suna nan cikin jama'a. Wannan yaƙi da annabi ta tabo, wannan tsokano mutanen nan da aka yi, babu wani annabi abun da yake nufi illa ruɗu.
Lokacin da ake cikin yaƙi, ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya daga Farisa ya ce, to manzo Allah, in babu wahayi daga sama, ga shawara. Aka ce ya za a ce Madina ƙofar ta biyu ce, ai ganuwa. Sa ka je wajen ganuwa. Eh, annabi na karɓar shawara. Aka fita an je wajen ma in ana aikin ganuwan nan, annabi da kansa ke yana ɗaukar diga. Haka je aka fara aiki. Ɗaya daga cikin sahabbai inda suke yin aiki suka tadda irin wani dutse wanda ya gagara. In an dake shi sai dai wuta ta tashi. To ba dama a canza. Ko daga injiniya shi ma sai ya yi shawara da shugaban aiki. Aka samu manzo Allah ga matsala a wuri kaza. Ya za a yi? Sai ce to ku bari gani nan zuwa. Ya baro inda yake. Ya kalli dutsen nan. Ya shiga ciki ce ku bani diga. Da ya ɗauki digan nan ya ɗora dutsen nan sai wuta ta tashi. Dutsen ya rushe. Inda wuta ta tashi ta haska sama sai yake cewa mun ci Farisa. Wannan hasken ya nuna mana mun durƙusar da gwamnatin Farisa. Yanzu inda aka fi saninta da Rusiya, tun daga Iran ɗin har zuwa Rusiya, ya ce mun gama da yankin. Da ya sake dukan ɗaya ɓangaren ta sake tashi, sai aka ce sai ce ai wannan mun gama da Rome. Munafukai sai a kalli juna, ka ji da Allah. Ai bai aka fara da wannan ba, ka ji da Allah. Wai me ake cewa ne? Ce wai mun ciro Farisa. Wai mun ciro. Kaga ɗayan mu yanzu fa bai iya fita fitsari, ina tsoro sai da rakiya. Wai ma mun ci Farisa. Wannan magana na ba na annabi ba kawai illa ruɗu kawai. Shine wannan maganar ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Maganganun nan na annabi durudu ne. Wa idh qala ta'ifatun, kuma wasu daga cikin su, tunda maganganun munafikai iri iri ne. Wasu kuma suna cewa a ainihin ta'ifatun minhum ya ahla Yasriba la muqama lakum. Kai mutanen birnin Yasriba a lokacin suka iso ce Madina ma sunan nan da annabi ya hana faɗi ya suka faɗe shi. Mutanen Madina ba ku da wurin zama, farji'u, ku tashi ku koma gida kawai. Mu nemi Abu Sufyan mu bashi amana mu tuba. Wa'annan kenan. Wasu kuma ana cikin wannan aikin wa yasta'zinu fariqun minhum an-nabi, suna neman annabi izini, yaquluna inna buyutana aura, mu fa ɓangaren mu ba tsaro. Wa ma hiya bi aura, duk ba ɗaya a ciki. In yuriduna illa firara, kawai abin da suke so su gudu ne a wurin. To haka nan wa haka za shakalul munafiqina, haka wannan siffa ta munafikai daurahum ma'al ahzabi, tare da wa'annan jama'a, ma'al ahzabi fil irjafi wat takhdhili, ainihin yaɗa jita-jita a gari da karyawa mutane gwiwa, wa muhawalati tasalluli, da neman su sutale a wurin aiki, wal itizari an hafaril khandaq, suna ba da uzuri daga aikin haƙa rami, wa an mujabahatil aduwi thaniyan, suna tsoron faɗa da maƙiya na biyu. Wa anna li ulaika al munafiquna, ina munafikai za su ba da fa'ida an yanka'ul adu fil aduwi, su kawar da maƙiya su cutar da su. Wa hum qa'iluna li ikhwanihim halumma ilaina wala yatuna al ba'sa illa qalila. Ba su zuwa aiki, ba su zuwa wurin yaƙi sai ‘yan kaɗan. Inda aka ce aiki, inda za ka gano in aka taru kuka yawa, ka ce a fitar da aiki kaza, za ga wannan yayi nan, wancan yayi nan, wannan ya ware nan. Amma ba haka ba za a dinga ma kurari, insha Allah za mu yi kaza bai kaza, insha Allah sai mu mayar da masallacin mu zinari, insha Allah. To da me za mu mayar da shi zinari? Ina sai da aiki. To shikenan, ai za mu iya yin aiki, mu yi aiki kaza, mu fito da ɓangare kaza, za mu iya mayar da shi zinarin da ya halatta. Falan masta kama alkhawfu, da tsoro, in tsoro ya shige su, za ka ga ido kowa ya yi zuru-zuru.
Ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum, ido suna juya, kalladhi yuksha alayhi min al. Bayan Allah gurguje. Wa dhallat masiratul nifaqi, harkar munafunci haka ta ci gaba. Munafukan nan suna tsakanin musulmai, suna tsakanin mushrikai, suna tsakanin yahudu, suna tsakanin nasara, suna tsakanin duk wanda ke son zai kare musulunci, za su taimake shi. Fi usulir rashidina, zamanin ainihin halifofi, ya haɗa zamanin annabi kenan. Wasahamu, sun ba da mummunan gudunmuwa bi ish'ali fatilil fitinati, na kunno fitilan, lagwanin fitina. Wastamarra dauruhum, sharrin sunan ici gaba fi asril umawiyyina, har zamanin Banu Umayya, wal abbasiyina. Yusammuna bil munafiqina, wani wurin zaka je a ce musu munafukai, ana siffata su da zindiƙai, wani wurin ana siffata su ‘yan baɗiniya, wani wurin ana siffata su ilmanawa, da dai sauran sunaye. Wannan sunaye ba su cutarwa. Inda suna ne, duk sunan da aka aikin ake kallo. Fal musammayatu tataghayyar, sunaye kan canza. Ai kamar misali a ce maka cin hanci, na ce masa cin hanci. Idan malami ne a ce sadaka, idan wani yaro yaro ya ce hasafi, wani a ce masa kyautatawa, wani a ce masa karramawa, duk bai raba shi da sunan cin hanci ba. To haka nan munafunci, duk sunan da aka bashi sunan shi kenan. Walakin nasimatu, siffofi, wal wasa'il, da ayyukan, wal asali, takadu tatakarrar wa tatajaddad, wa kullum ta'rifuhu fi lahnil qawl. Duka zaka gane su wajen tuka da warwara. Wa jami'uhum yas'amul islah, kuma kowanne daga cikin su abin da zai nuna maka shi fa maslaha ya kawo. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wal qawasimul mushtaraka, musifan da suka yi haɗaka a kanta tsakanin munafukai na da jiya da munafukai na yau, bugudul mu'minina. Wannan duk inda munafiki yake za ga bai ƙauna mu'min. Ko sifan imani bai san gani, ko rawani ya kalla na kyaman rawani. In banda ba da Allah taimaki mutane ba, cewar Allah ya tsare rawani ta wata kwana. Wannan wani abu ne daga Allah. Sarakuna. To in banda ba da haka ba, sai an ce duk inda haka mai rawani aka kashe. A in an fara kashewa za sarakuna kenan. Da an ganka da rawani to za a canza masu suna. Sha ku duba ai magana, in ma misalin ba za ka ce sunna ne ka ce to ku kalli sarakunan mu. Mun ga sarakunan mu har ɗan jinjiri, ko na yi mubalaga da yawa. Har ɗan yaye za ga yana rawani. An tsaya kusa kusa ko. To saboda haka nan rawani suna, amma mutane musulmai ne in sun ganka da rawani sai su yi tsaki. Yasa sai ka ga hatta ranar Juma'a yanzu ka duba sabon farko. An yi da su, an yi da su. Sai mai lullubi, sai mai menene. In za a gana wanda kamata duk dattawan nan yan 50, 60 zuwa sama a gansu da rawani. Me abin kunya? Ko da ke wasu malamai suna cewa ainihin ai rawani al'ada ce. Rawani me? Al'ada ce, ba sunna annabi ce ba. Sai mun ce i necktie ne sunna. Kada ka daɗa masa, kada ka rage. Me kace ce a ban ku ba komai. Ya wuce. Necktie ne sunna, rawani ba sunna ne ba. Da ke shi necktie da ake sawa ana burgewa da shi, shi kuma sunan waye? Mu ma dole mu izza da rawani. Duk inda za ka shiga wuri mai kima, yi rawaninka. Wanda kake jin za ka yi shiga ta ku zo ku gani a matsayinka na musulmi haka. Da an gama ce da hijabi da niƙabi sai zagi, sai ɓatanci. A ƙaƙaba musu sunayen wata nau'a, mutashaddidai ne, masu menene ne, masu menene ne, wannan kanka za ka sadu da Allah. Saboda haka nan ƙin muminai, ƙin masu siffa ta muminai, wannan siffa ce ta munafiki.
Wasu huriyatu bil mutadayyinina, da izgilanci wa masu addini. Mai addini za ga a tozarta shi. Allah ji kan mai bakan dami. Ina cewa daga cikin alamomin tashin alkiyama, waƙe-waƙe nan na malaman Hausa ma akwai ilimi a ciki. Zamani zai zo, in ji shi, na kusa da tashin kiyama, babu mai girma sai fasiki, sai ɗan iskan gari shi ake wa ladabi, shi ne na girmamawa, shi ake jin tsoro. Sannan ga kusan mun shiga wannan zamanin ne. Wa muwalatul kuffari, da kuma taimakon kafirai. Wal musara'ati fihim, da saurin mutum ya koma cikin su. Takensa kamar yadda wancan huɗu ta ga nakhsha an tusibana da'ira. Munafiki la yathbutuna ala mabda'i. Ba ka samun su da istiqama. Mun shiga ga. Yanzu za a buɗe makaranta, haya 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 haya, sai ka tafi shi. Yanzu masallaci zai tashi kakka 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 kakka, sai ga yayi ƙasa. Yanzu mutane za a tashi, za a yi kaza, mu fitar da kaza. Kai za ka tada mutane a anguwa ba a iya yin ƙungiya ta kirki. Tsofaffi za su taru, to daga yanzu mai kaza, in suka sa ka shugaba kabu ne. To yanzu a taru ga yadda za mu gyara tsaro a anguwan nan, mu yi kaza, mu yi kaza, iyakaci a lallaba a lallaba a ɗora wa Alhaji wani, kowa ya suta, kowa ya koma gefe. Daga nan in za a yi zagi sai ya koma ya zagi. Wannan sifa ce ta suwa? Munafukai. Sifa ce ta munafukai. Ba su da istiƙama. In ka haɗa abu da shi, to kai ma ka san sauran ya bar ma. Wala yastamirruna fi sadaqati, hatta abotaka ba su da tabbaci. Za ka zauna da mutum sai ka ba shi amana, in ya gunduma ma wani abu ya gama ganin sirrinka. Bal yataqallabuna wa yatalawwanuna kal hirba. Yadda kasan me ake ce mata wahainiya, haka suke canzawa. Wahainiya na hawa kan filan nan, kafin a jima ta zama fara-fara. Tana hawa kan bakin abun nan ɗin nan, yanzu za ka ga ta juye ta zama baki-baki ta saje. Tana sakkowa ƙasa kan kafin ɗin nan mai jaje-jaje, yanzu na za ta juye sai ta koma haka. To haka munafuki yake, duk inda ya shiga dama a ciki yake, sai juye. Wa aina ma habbatir rih, duk inda wata iska ta taso, wata ƙungiya ko wata jama'a, li maslahatihim, in dai suna da maslaha a ciki, aljihunsu zai samu haba'i habbu ma'aha. Faladaihim isti'dadu, suna da tanadi ɗabi'a litta'awuni ma'a shayatinil insi wal jinni. Man ainihin litahqiqi agaradihim, munafiki burinsa kawai, manufansa a zamani sai a ce yanzu aljihunsa. Amma in dai zai samu abin da ke nema, ko irin jama'a zai zauna tare da su. Waladaihim isti'dadun litadhiyati bi aqrabin nas, ainihin suna shirye da su sadaukar da mafi kusancinsu saboda kuɗi. Yanzu sau da za ga ɗa ya ba da babansa. Hikayoyi ne ba za mu bari a kawo ba, amma da za a bari a kawo wanda ce gaskiya ne an samu kaza. Kila a ce maka yan fashi sun zo sun samu mai gida, ba mu kaza, ce ba ni da lafiya, na sai da gidan ne saboda kaza, ya sauran in canza wannan gidan, in saya wa ‘ya'yana kaza, in riƙe gidan, ga marayu ga wane ne. Kila ɓarawon ya fi tausayi, ya ce wane zo, kamar yadda aka bani wata hikaya, hikaya ce wanda ba ta da tabbas, ba ka iya faɗin suna a cikinta. Wane zo cikin ɓarayi, cire rufinka, ya cire, tsoho sai ga ɗan shi ne. Kai kace mana kaza, kace mana kaza, ashe kai ɗan banza ne haka. Yanzu mai kuke gani? Ce a ko hukunta shi, ko kashe mana shi. Suka kashe shi, bayan mutane sun watse suka kama ihu, ɓarayi sun zo, ɓarayi sun zo. A ƙarshe dai suka ce ga dalili, ga dalili, ga abin da ce. Tsoho ya tafi da kuɗi. Matarka sai ta sai da kai. Kana zaune za a yi mata waya cewar kaza, yaya yaushe Alhaji ke dawowa, lokaci kaza, ina Alhaji ya tafi, sai a haɗa ma abin da za a haɗa ma, ka tsinci kanka, ka Lallai mutanen nan daga gidanka suke. Wannan sharrin munafunci. Ila Allah kila ko ce masa a yau kenan infomomin nan duka munafunci ne, to shi ne mana. Barayi sun zo dama su suka shirya da barayi, sannan kuma suna zaune da kuwa cikin gidan. Ai nau'i ne hisa aka ce kala kala ne, ya talawwa nuna. Yadda ka san hawainiya, yan sun shiga cikinsu kaza kaza, yan suka dawo cikin ku kaza kaza. Idan aka juya aka juya, na tabbatar wani na ma ya san da irin wa'annan hikayoyi barkatai, sai dai a bashi iya haka. Waladaihim istidadu lit shine wancan. To wannan dai Allah ka tsare mu daga munafincin nan. Allah ka yi mana maganin sa, kuma lalle akwai abubuwa da ya kamata mu ɗauka akan waɗannan munafukai. Allah ya taimake mu har mu samu mu rage ko mu kawar da su. Ba za su kawo gaba ɗaya, sai dai a rage. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، إخوة الإسلام، وماذا بعد؟ وما الدور المطلوب تجاه المنافقين؟ أولا، لا بد من العلم بهم ومكرهم وأساليبهم وقراءة تاريخهم ونماذجهم بوعي في الماضي والحاضر. فالعلم بالشيء فرق عن تصوره، والوعي خطوة أولى. وما زال القرآن ينزل ويقول تعالى فيهم حتى كشف الله النفاق والمنافقين في قرآن يتلى في يوم القيامة إلى يوم القيامة. ثانيا، بعد العلم لا بد من الحذر منهم والتحذير من مخططاتهم وأهدافهم. وقد نزل الله على رسوله صلى الله عليه وسلم: هم العدو فاحذرهم. والخطاب عام للأمة في الحذر من المنافقين. ثالثا، والنهي عن طاعتهم توجيه للنبي وأمته تبع له. قال تعالى: يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. رابعا، جهاد المنافقين كما يجاهد الكفار، بل والإغلاظ عليهم. قال تعالى: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. خامسا، الحذر من سمات المنافقين والبعد عن كل ما يؤدي إلى النفاق. قد سمعتم أن مرضى القلوب درع للمنافقين، ويمكن أن يتحولوا إليهم وينخرطوا في سلكهم. فليحذر المسلم وليعالج نفسه ويفطمها عن أمراض الشهوات والشبهات. ومن رعى حول الحمى أوشك أن يقع فيه. وأنت أيها المسلم والمسلمة مطالب بمجاهدة المنافقين على قدر طاقتك، فإن لم تستطع فلا أقل من بغضهم والحذر من أفعالهم والتحذير من شرورهم. سادسا، عدم موالاة المنافقين والحذر من اتخاذهم بطانة للمؤمنين. وكفى بالقرآن حكما وواعظا. والله يقول: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw 'addu 'alaykum al-anamil min al-ghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. In tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Sabi'an, adamul mujadalatu wad-difa'u anhu, adamul mujadalati wad-difa'i anhu. Wala tujadil 'anil ladhina yakhtanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Thaminan, wa'adul munafiqina wa tadhkiruhum biriqabati Allah ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa'idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Tasiyan, wa idha kana al-munafiquna bil kathrati allati qala anha Hudhayfah radiyallahu anhu law halaka al-munafiquna lastawhashtum fi at-turuqati liqillati as-salikin. Fal amru yastad'i tajyish al-ummati wal mujtama'i kullihi limujahadati al-munafiqina birijalihi wa nisa'ihi bikibarihi wa sigarihi bi'ulamaihi wa 'ammatihi, wa kullu hasaba istita'atihi. Ashiran, al-akhir, wa nahnu la nata'alla 'ala Allah wa la yahiqqu ahadun an yaqula la yahdi Allahu fulanan wa lan yasluha fulanan min an-nas, fal hidayatu bi yadillah wa qulubul ibadi bayna asbu'ayn min asabi'ihi yuqallibuha kayfa yasha. Wa ahlul khairi wal ilmi wad da'wati yafrahuna bi tawbati at-ta'ibi wa yasurruna li'audati ash-sharidi wa yuwadduna an yaftaha Allahu ala qulubil usati wal mustankirin bi asra'i hali. A gurguje, bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗa wa annabi da sahabbansa daraja, jama'a musulmai, bayan abin da kuka ji wancan satin da wannan, to kuma sai an yi ta maganar matsayin munafukai ga halinsu, ga nan musamman da yadda yake biye da magana. Wa mad-dawrul matsalubu, yanzu mai ake nema a gare mu, mu al'umman manzon Allah, wajen waɗannan munafukai da suka damalmala, don dai fa ba su tsaya zamanin annabi ba kawai, muna tsakiyar su. Munafuncin yau ya fi munafuncin jiya yawa da muni da sharri, ya fi na jiya. Farko dai abin da ya kamata, la budda min al-ilmi bihim wa makarihim. Dole a san munafukan nan, dole a nemi makirce makircen su a san su, da irin usulubin su da suka ciccanza, da karanta tarihinsu, da wasu misalai nasu bi wa'ayi da fahimta karatun, ta inda in ka karanta ka fahimta sai ka kwatanta shi da yau, yau mai kamata a yi ainihin fil madi wal hadir. Fal ilmu bi shay'i, saboda sanin abu farqun an tasawwuri, reshe dai zaka iya tunana shi, zaka yi tsaya ka yi tadabburin inda zaka bullo masa, abunda baka sani ba baka iya ɗaukan matakinsa. Wal wa'yu khatwatun ula, sannan ganewa mataki ne na farko. Wa ma zala alqur'anu yanzilu wa yaqulu ta'ala, alqur'ani bai gushe ba yana sauka yana ta magana fihim akan su, hatta kashafa Allahu nifaqa wal munafiqina. Ha Allah ya tona munafukan nan, munafuncin nan ga yadda yake, kuma munafukan nan ga yadda suke cikin Qur'ani ana karanta shi.
Kaga nan kawai dai abu da aka ce ya kamata a san su. Inda ko za a san su ina? Littafin Allah. Allah ji kan Malam Abubakar Mahmudu yana cewa komai in ya tace ku yi ilimi. Maganin abu ilimi. Bayan da za a ka ɗauki mataki akan abu baka san shi ba, baka san illolinsa ba. A yi ilimi, a yi ilimi. Kada mutane su ɗauka kowanne ilimi. Na'am, kowanne ilimi, amma ilimin da yake nufi ilimin addini. Ka dubi farko sai da ya tafsiri, bayan tafsirin an rubuta ƙwalo-ƙwalo Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Nan ne kaɗai mafita. Duk ma abin da zaka je ka karanta baka san Qur'ani ba, kai zero ne. Zero ne a wannan rayuwa. Zero ne a lahira. Saboda haka na ije kuma yadda hankalin ku zuwa ga Alƙur'ani. Kuma a daidai zamanin sa din an samu malamai da dama masu irin wannan tunanin. Shine ma ake gani ko da Allah za a tashi ne. Wancan na cewa Allah ya sauƙaƙe masa wa taysirul Qur'an, taysirul karimur Rahman. Wancan na cewa ga aisar tafasiri, kuna neman yadda za ku san Qur'ani, ga hanya mai sauƙi. Wanda an kun bita za ku san Qur'ani ciki da bai. To maganganu dai ga sunan daban-daban. Da haka wayannan munafukai sai dai a yi taujihin ka zuwa ga Alƙur'ani. Wannan huɗuba ba ta wadatar da komai. Illa ya kace ga illoli, ga fa hatsarin da ake ciki. To a koma a san su don a ɗauki mataki a kansu. Ba a kan mimbari ne nan za mu ɗauki matakin ba. Ba zai ɗauka nan ba. Na biyu daga abin da ya wajaba akan musulmai ba da ilmi, la budda min al-hadar minhu. Dole a ɗauki takatsantsan daga munafukan nan. Wata hadiru da kuma gargaɗin mutane daga shirye-shiryensu da tsare-tsarensu. Me yasa da an haɗa jama'a ta fashe, da an haɗa jama'a ta fashe, da an haɗa mutane ta fashe, ko wata jama'an a bata ba ta dare, an fasa ta, ita bata mutu ba, ita bata yi rai ba, ba ta iya amfani da komai. Wa ahdafuhum. To sai a duba a gani in an je an da akwai hannun mutane na ciki. Wa qad nazzala Allahu ala rasulihi, Allah ya saukar wa manzonsa humul adu, suwa su ne asalin makiya. Fahadharhum. Magana wannan magana ga mammiya ce ga al'umman annabi. Fil hadari min al munafiqina, annabi kansa an ce ya ji tsoron su, ya ɗauki mataki a kansu, wani annabi min babi aula. Na uku, wannan hayu an ta'atihim, an yi hanin da'a gare su. Kuna zaman zaman ku sai ka ga wani ya shiga tsakaninka da matarka, a wani sai ka ga ya shiga tsakaninka da 'ya'yanka, ana nasa ga wani ya shiga tsakaninka da malaminka, wani ya shiga tsakaninka da sarkinka. Wannan abu ya kamata a duba yadda ake samun mushkiloli na ba fa za mu taɓa miƙewa ba mu bayar da abun amfani idan ba mu koma muka dunkule ba. Aka dunkule, aka samu gidaje suka dunkule, masu ilimi darajar su ta dawo, masu shugabanci a sun san aikinsu, kuma sun san talakawa, sun san ko kuma mabiya sun san al'umma su. Amma har za a zauna wannan ya ɓata wannan, an koma kana da an ganka da yan jama'a sai a haɗa ka da wannan, a zuga wancan a kanka, a zuga wancan a kanka. In an ƙi shi kenan kai sai a zo a same ka, wani maƙiyanka ne, wani kaza ɗinka ne, wannan kaza ɗinka ne. Dole a ɗauki mataki a irin waɗannan. Wannan an ta'atihim tawjihun lin nabi, umurni aka manzon Allah wa ummatuhu tabu'un lahu. Cewa Allah ya ce manzon sa ya ayyuhan nabi ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Kada ka bi munafikai, kafirai, kada ka yi da'a munafikai. Har ta kai irin munasaban wannan wata ran annabi ce kai kada wanda ya sake ɗauko magana sahabi na ya kawo. Kaman yau ne a ce kada wani kuskure ya sake ɗauko maganan ɗalibi na ya kawo. Ba ruwana. Ina so in na fito in ga fiskokin ɗalibai na iri ɗaya. Ina son su. Wannan ya kama ɓata wancan, Wancan kama ɓata wannan tun zuciyarka ba ta ɗauka an ba sa baka ɗauka. To kuma wannan sharri ne daga munafiki. In an zo dama an karanta, sai a dubi mai kaza, an karanta ko an karanta ko, sai a duba wannan yana da kama kaza, wannan yana da kama kaza, sai a nemi a haɗa ka da ɗalibanka. In ka faskara ka riƙe su gam, sai a je a haɗa ɗaliban da kai. Ai malam bai san ka, ai malam bai san duk abin da zai kawo ci gaba, ai malam kaza ne, ai malam kaza ne. In ba sa baka ɗauka. Kaga wannan duk dai wasu masu shugabanci ba a rabu da irin wannan. In aka dakata munafukan nan masu tafiya tsakiyar nan, malam ba za su bar abubuwa su miƙe ba. To kuwa sai mu ci gaba da zama a anda muke. Na huɗu, jihadul munafiqina. Su wa'annan munafukai dole ne fa a yaƙe su da irin nau'in su, nau'in yaƙin su, kama yujahadul kuffar. Bal munafukai al-iglazu alaihi. Yanzu ko irin wa'annan munafukai na wannan zamanin da suka kullo, wanda zai je a anguwa ce wane kaza ne, wane na da kuɗi, wane na da kaza, wane ya sai da gidansa, wane ya sai da saniyarsa, wane ya sai da amfanin gonansa, wane ya yi kaza. Irin wa'annan in ba a ɗauki mataki a kansu ba, ya kaga ku aiki. Kuma tilas ya kamata a sassan su a tsakanin jama'a, kuma a kausasa masu. Allah na cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqina waghluz alaihim. Munafiqai ma'awahum jahannam, makoman su wuta, wa bisal masir. Mataki na biyar, alhadaru min simatil munafiqina. Jin tsoro ka ɗaukan mataki daga siffofin munafukan nan. Idan an gansu an san su, wal bu'du an kulli ma yu'addi ila nifaqi. Wannan siffan munafukan, Allah ji wani bawan Allah da ya tashi littafi sai da ya kawo alaman munafiki 50, wanda kowanne ma guda ɗaya za ga yayi ɗan ƴaƴa a ciki, akwai kaza, amma manyan manyan sai da ya kawo misalin alaman munafiki 50 suna ga sunan littafin ne ma ya kama suna alama ko min sifatil munafiqina. To kago daga sanin kaza munafunci ne, kaza munafunci ne, kaga sai a samu daman a tsayar a kaurace masa. Kada sami'tu annal mardal qulub, marasa lafiyan zukata, dirqun lil munafiqina. A wancan huduban akwai banda muminai, banda kafirai, banda munafukai, akwai wasu jama'a a tsakiya. Su kuma su ne masu amsawa munafukai. Duk inda munafukai suka zo da labari sai su taru a gare su su kuma. To wa'annan mutane dole ya hattara daga gare su. Da an zo ana iskos ga sun haɗu sun karɓi magana, su za su shigar da ita. To wa'annan mutane dole a ɗauki mataki a kansu. Wa yumkinu an yatahawwalu ilaihim. Su wa'annan na tsakiyar nan duk abin da ya taso za ka san karɓa, duk abin da ya taso za su karɓa. Ba su kai munafukan ba, amma suna dab da su faɗa cikin munafukan. Wa yankhariqu fi sirkihim. Falyahdhar almuslimu wa liyu'alij nafsahu. Mutum yayi hattara a inda yake yi wa kansa magani. Wa yafatimuha, ya yaye ransa an amrati shahwa, daga sha'awa da shubuhohi. Wa man ra'a hawla al-hima aw shaka an yaqa fi. Wa antum ayyuhal wa anta ayyuhal muslim mal muslima, ya musulmi ya musulma, mutalabun bi mujahadatil munafiqina. Munafikan nan na illa, ana neman ka duk yadda za a yi a ga an kawar da munafukan nan ko an hana su saka, an take su sun koma ƙasa. A ala qadar taqatika. Fa in lam tastati, idan ya gagara sai a koma da ka'idan dawa, kai ka ƙi su a zuci, sai ka ƙi su a zuci. Na shida daga cikin matsalolin munafukai, kowanne babba ne amma wannan girmansa ya wuce. Adamu muwalatil munafiqina, rashin taimako ko goyon bayan munafukan nan. Wal hadaru min tahdhir min ittikhadihim bi'anatun lil mu'minina, gargaɗin ɗaukan su aminai. Ya kamata mutum ya hattara daga ɗaukan aminin da za ka ɗauka.
Kada ka ɗauki amininka wanda zai baka shawara a lafiya, ko ya baka shawara a dukiya, ko ya baka shawara a mulki, ko ya baka shawara da zai baka shawara, ka ɗauki munafiki. Dole ne ka san wanne ne. Wa kafa bil qur'ani hakaman, ai qur'ani ya ishe mu ainihin mai hukunci, alƙali da wa'azi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, masu imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku ɗauki aminai ba daga cikin ku ba. Duk yadda za a yi ya kamata ka samu na kusa da kai. La ya'lunakum khabalan, ba su sassauta muku wajen rushe ku, ganin ƙarshen bayan ku. Waddu ma anittu, suna son duk abun da zai wahalar da ku. Badatil bagada, ƙiyayya ai ta riga ta bayyana min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar, abunda zukatansu suka ɓoye ya fi girma. Kada bayyana lakum al-ayat, mun muku bayanin ayoyi, in kuntum taqilu. Ha antum, sai gashi bayan umarnin alqur'ani, ula'i tuhibbuna, kuna son su, su kuma la yuhibbu. Duk abin da za su zo, za ku zo da shi, daga su ce masa hauka, da su ce masa rashin tsari, daga su ce masa menene. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kuna imani da littafi gaba ɗayansa. Wa idza laqukum qalu amanna, ai mu muna tare da ku, ai tafiyar da mu ake. Wa idza khalu, an suka koma gefe, addu alaikum al'anamila, su ci jiyasa saboda jin haushin ku. Kaga wannan hauka, kaga wannan rashin hankali. Qul mutu bi ghaidikum, kice ku mutu da bakin ciki. Inna Allaha alimun bima bi dhati sudur. In tamsaskum hasana, in alheri ya shafe ku, tasu'uhum, wa in tusibkum sayyi'a yafrahu biha, sukan yi murna da ita. Wa in tasbiru, amma da za ku yi haƙuri akan alƙur'ani da sunnan manzon Allah, wa tattaku, la yadurrukum kaiduhum shay'a, kamar yadda makircin su bai cutar da annabi ba, kuma ba zai cutar da ku ba. Inna Allaha bima ya'maluna muhit. Na bakwai, adamul mujadalati wa difa'i anhum, rashin kare su. Ba ka kare munafukai. Ha, wurin aiki ne, wane laifi ce, wane ne, wane ya zo ce bai zo ba, me yasa ce ba mu sani ba, ina wane ce ya fita, ba za a ce a nan ya fita, nan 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 gashi can. Kaga wannan ya shafi har ƙananan yara, ana kira a ce wane wane, sai ce ga jakashi, wane wane ce ya zagaya, kai kuma ka san ma'anar zaga nan ko kwata kwata bai zo makarantar ba. To haka a wurin aiki, kana faka wurin aikin ka, ina wane, musamman irin kai mai duba ne sama sama, ka kalla har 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 komai ya zo, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, kawai kama hanya ka tafi, ya ce maka ya fita ne nan gashi can ya abun nan, ina wane yake ne nan kuwa kila bai ba zo ba. Wannan shine nifaka. Saboda haka nan ba a kare munafiki na aikata abu ka zo ka ce yayi. Kila a zuwa ya ce a to ai ka tozartar da musulmai, mu ba da ƙarya muka girma ba, da gaskiya muka girma. Ƙarya ba ta fidda mu, wanda duk yi laifi ya yi laifi, ba ka kare shi. Ba magana ka ce dan masallaci ne, ba magana dan kaza ne, ba magana dan sai ba wani dan kaza, bai da gaskiya, ya aikata kaza. Saboda haka nan Allah ce manzon Allah la tujadil anil ladina yaftanuna anfusahum. A ya ce sanan kada ka zauna kana faɗa akan mayaudara, macuta, kana kare macuci. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan. Allah bai san duk wani mayaudari, mai cuta, mai yawan sabo. Suna ɓoɓɓoyewa ainihin daga mutane, ba sa san kuma ba su sani ba, Allah na kallon su. Ka ɓoye mutum, to kuma Allah ya ganka, sai ya yi. Yana jin ka, ya ji abin da ka ce, yana kallon ka, ya ga abin da ka aikata, yana sane da wurin da kai aika aika, kuma yana da ikon ɗaukan ka kama ka yayin da ya ga dama. Na takwas, wa'adul munafiqina, munafikan nan dole a fito a faɗa musu gaskiya, kada dinga cin nama su kawai. Wa tazkiruhum, da tunatar da su bi riqabatillahi, Allah fa na sane da irin kulle-kullen da kuke kullawa. Ayoyi da dama Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Na tara, dama 10 ne, na kusa da ƙarshe. Idan kana almunafiquna bil kasara, idan munafiqan na suna da yawa, kamar yadda sahabin nan ya ce Huzaifa radiyallahu anhu ina cewa law halakal munafiquna, inda munafiqan nan za su mutu gaba ɗaya, lastawhashtum fit turqat, da kun shiga tashin hankali. Domin munafukai sun fi biyu bisa uku a cikin inda a ce duk ba ka ce Allah ya halaka munafukai, sai da Allah shirye su. Domin in aka ce sun halaka duka, to da ka fara jin tsoro akan hanya, saboda dabbobi ma suna iya hana muku saka. Da ta dalilin su ne Allah ya ajiye su ake samun ɗan adam haɗe kare kansa, amma munafukai su ne nunkin ba nunkin, in ji Huzaifa. Lastawhashtum fi turuqati liqillatin salikina, saboda ƙarancin masu tsoron Allah. Fal amru yastad'i tajayishu al umma. Wannan abu yana da buƙatar sai an haɗu, tunda suna da yawa, to fa sai an haɗa hannu a wurin yaƙan nan nasu. Ainihin maza da mata, manya da ƙanana, masu imani, malamai da sauran mutanen gari. Wa kullum bi hasabi istita'atihi. Na ƙarshe na 10, wa nahnu la nata'alla 'ala Allah. Ba mu rantsuwa Allah mu ce Allah ba zai shirye wani ba. Allah mai iko yana iya shiryar da su. Wata musiba ce Allah na iya jarabtar mutum, ba ka ciki ka shiga cikinsu. Don haka nan Allah ya tsare ka daga ciki, ka gode wa Allah. Sannan sauran kai ta yi musu du'a'i, kai duk yadda za a yi ka ga kayi abin da kake iyawa. In abu ya gagare ka, ka saki ka koma gefe. Ba mu cewa ainihin la ya bai halatta ga wani mahaluki ce la ya hadillahu fulana, Allah ba zai shirye wa ba. Saboda me? Allah na shirye sa bawansa ne. Walan yasluha fulana, a ce wane ba zai gyaru ba, wance ba zai gyaru ba, ta gyaru ba. Illa ya kace in ta gyaru, ta koma ta gyara tsakaninta da Allah, ta gyara tsakaninta da wanda suka ta cuta, komai zai dawo. Fal hidayatu bi yadillah wa qulubul ibadi bayna asba'aini. Ya ainihin zukatan bayi na tsakanin yatsa biyu na Ubangiji, yuqallibuha kaifa yasha. Yasa annabi in zai rantsa ya ce wa muqallibul qulub, ko ya roƙi Allah ce ya muqallibul qulub sabbit qulubana ala dinik. Wa ahlul khairi, kullum mutanen Allah ma'abota ilimi masu da'awa suna murna da tuban mai tuba, duk kuma irin abu da ya aikata. Wa yasurruna li'audati sharidi, suna murnan dawowar mutumin da ya bauɗe. Wa yuwadduna an yaftaha Allahu ala qulubihim, yana fatan Allah ta'ala ya buɗe zukatan masu sabon Allah, ainihin wanda da sauri da sauri. Allah ka shirye da mu da mu su gaba ɗaya. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq